نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, يوم مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 30 ga watan August, ko kuma bari mu fara da lissafi na musulunci. Yau muna 15 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2023. Muna wa Allah godiya, muna ƙara gode masa, muna ƙara jinjina masa, wanda cikin ikonsa da yardansa da ƙaddarawansa da hukuntawansa ya sake yi mana arzikin haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, a kuma daidai wannan lokaci mai albarka da muka saba karanta wannan littafi mai albarka, littafin tauhidi da zai karantar da mu kaɗe ta Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ibada. Kaɗe ta Allah Tabaraka wa ta'ala wajen bauta masa, kar mu haɗa shi da komai, kar mu haɗa shi da kowa. Wanda wannan littafi da muke karantawa na tauhidi shine al-mulakhas fi sharhi kitab tauhid. Sharhi ne wanda babban malami al-doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yawa wannan littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi al-Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, mai suna Kitabut Tauhid. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna roƙon Ubangiji ya amfanar da mu da wannan karatu, ya sa ya zama silar tafiyarmu gidan aljanna a ranar gobe kiyama. To kamar yadda muka saba dai muna karanta littafin na yau da kullum, ba a yaɗa shi wasu inda ba a nan suke ba, Su amfana da wannan darasi na littafin da muke gabatarwa. Allah cikin ikonsa, a 'yan kwanakin nan wani bawan Allah ya ɗauki nauyin ci gaba da yaɗa wannan karatu ta social media, kamar dai yadda ake yin sa live, dukkan sauran 'yan uwa musulmi suna gani a sassa da yawa. Wani bawan Allah ne ya ɗauki wannan nauyi na yaɗa wannan karatu na Laraba da muke na Al-Mulakhas fi Sharh Kitab Tauhid. Allah ya saka masa da dubban alkhairai, ya kuma sanya masa wannan a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Allah ya ƙara masa buɗin alkhairi, Allah ya ƙara masa walwala, Allah kuma ya ƙara masa son addini, ya masa albarka da shi da iyalansa da ma dangoginsa baki ɗaya, da mu da su Allah ya shirya da mu tafarki na gari, da ma dukkan sauran 'yan uwa da suke ɗaukan nauyin karatuttuka ake yaɗawa a ko'ina suke, a nan da ma ba nan ba. Allah ta'ala ya sa da mu da su duka matattararmu, makomarmu gidan aljanna ne, kuma aljanna firdaus gobe kiyama. To idan 'yan uwa masu albarka ba su manta ba, a wannan karatu da muke yi a littafin Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid, muna nan ne kan abin da ya shafi sunakan Allah Maɗaukakin Sarki, wadda mun shigo babu ƙaunin ta'ala: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharil ladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malu. Mun yi bayanai masu tsawo akan wannan aya, kuma har yanzu dai ba mu kammala bayanan ba, musamman dangane da sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun yi bayani mai tsawo wadda bai bukatan a sake maimaita shi a yanzu. Kamar dai sunakan Allah, idan muka sha faɗa, taukifiya ne, wato sun zo ne ta hanyar wahayi, ba a sanin su sai ta hanyar alkitabu wa sunna. Ko dai Allah shi ya kira kansa da sunar, ko kuma manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya kira shi da sunar. In ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Allah da wata suna, to Allah ne ya faɗa manzon Allah cewa wannan sunarsa ce. Dan manzon Allah ba zai ƙago suna haka nan ya ce na Allah ne ba tare da Allah ya sanar da shi ta hanyar wahayi cewa wannan sunarsa ba ce. Sunakan Allah wato ba a sanin sai ta hanyar zuwansu ko a Alƙur'ani Allah ya ambaci kansa da sunakan, ko kuma a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allah ya ambaci Allah da su. Ba a ƙago wa Allah suna, ba a ciro wa Allah suna a jikin aiki. Haka nan ka ƙago wa Allah suna, ka yago wa Allah suna a jikin wani aiki, wannan kwata-kwata babu shi, kuma ba haka yake ba. Kuma duk wanda yawa Allah haka to yayi ilhadi cikin sunakan Allah, kuma Allah zai kama shi. Duk sadda ka ƙago wani suna da ba Allah ne ya raɗa wa kansa sunan ba, kace wannan sunan Allah ne, to kai ilhadi, kana cikin wa'anda Allah ya ce wa dharil ladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malu. Allah ya ce ka bar waɗanda suke ilhadi, suke kawo karkata cikin sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar ɗaukar sunansa su saka wani gunki, ko yago wani ɓangaren sunansa su saka wa wani wadda ba shi ba, Ko kuma ƙaryata sunan da shi Allah ya raɗa wa kansa ka ce ba sunansa ba, duk wannan yana daga cikin ilhadi. Ko ka ƙago wa Allah suna da ba shi ya saka wa kansa ba ka ce sunan Allah ne, to wannan ka yi ilhadi, kuma Allah yana jiran ka gobe kiyama zai kuma tambaye ka dan menene ka ƙirƙiro masa sunan da ba shi ya raɗa wa kansa ba. Wancan karatun baya in ba ku manta ba, na ba da wani misali, na ce ko kai ɗan adam ma, ko kai abin halitta, yanzu sunan da aka yanka aka maka suna da aka raɗa maka, aka yanka maka ragon suna da shi, sai wani ya zo ya canza wannan sunar, sai ya ƙago maka wata suna wadda ba wannan ba, kai a matsayinka na abin halitta za ku shirya da wannan mutumin? In dai kai mai hankali ne, ba za ku shirya da shi ba. Dan me za ka ƙirƙiro min sunan da ba shi aka yanka min rago da shi ba? Kai sunanka kaza ne, kuma sai aka ana kiranka da suna kaza, aka kago wata suna daban. A kai abin halitta ma ba za ka so haka ba, balle shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi kai raɗa maka sunan ake yi, kai raɗa maka sunan ake, amma ba ka yarda da haka. Allah kuma shi da kansa ya raɗa wa kansa sunan, sa'annan kuma ka zo ka ƙago masa wata suna daban wadda ba sunansa ba, ko kuma ya ce kaza sunansa ne ka ƙaryata, ko kuma ka ɗauko sunansa ka ambaci wani gunki da shi ko wani abin halitta da shi, ko kuma kai ka ƙirƙiro masa wani suna wadda ba shi ya raɗa wa kansa ba. To saboda haka sunakan Allah tauƙifiya ne. A dukkan sunakan Allah suna ɗauke da sifar Allah. Dukkan sunakan Allah suna ɗauke da sifar Allah, amma ba kuma dukkan sifofin Allah ne sunakan Allah ba. Ina fata muna ganewa. Dukkan sunan Allah yana ɗauke da sifar Allah, sunan Allah ne kuma sifar Allah ne. Amma ba zai yi kuma ka ce duk wata sifar Allah kuma sunan Allah ba ne, ko a wata sifa daga cikin sifofin Allah wadda ba su zo a matsayin sunan Allah ba ka ce za ka ciro wa Allah suna a jiki. To wannan ka wuce iyaka. Ba duka sifofin Allah ne za ka ɗauko su kuma ka ce kai za ka mai da su su zama sunakan Allah ba. An gane? Amma duka sunakan Allah mene ne? Sifofin Allah ne. Ina fata muna fahimta. Yawwa. To idan ba ku manta ba, a karatun baya na ce akwai littafin da ke kewayawa a tsakankanin mutane. Littafin nan da yake rubuce a cikin gidajenmu mai suna Sunakan Allah guda 99. Wani za ka same shi an masa fassara da Hausa, wani za ka same shi an masa fassara da Turanci, kuma aksarin masu fassara ma 'yan bidi'a ne. Dan idan kana duba wannan fassara Hausan, za ga in aka kawo maka wata sunar Allah sai a ce ai wanda ya faɗe ta so kaza. Ka je ka duba in kana da littafin wannan, duk wanda ya faɗe ta so kaza kaza ne, duk wanda ya faɗe ta so kaza kaza ne. Dama su 'yan bidi'a aikin su kenan, da haka suke cin kasuwa. Duk wani abu da za a koya maka a ce ai wannan wurdan kaza ne da kaza da kaza, duk da ba haka aka kawo su ba, shi dai saboda ya cimma bukatarsa sai ya ce maka ai wannan sunar wanda ya faɗe ta so kaza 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 ne, wanda babu su da dalili a littafin Qur'ani ko kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi haka. Muka ce wa'annan sunakai 99 da ke hannun mutane, da yawa daga cikinsu ba sunakan Allah ba ne, ba sunakan Allah ba ne. Saboda haka shi yasa muke biya, wato kawo su ɗaya bayan ɗaya. Akwai hadisi riwayan Imamu Tirmidhi wanda ya kawo hadisan gaba, ya kawo sunakan gaba ɗaya guda 99. In kana bibiyan mafi aksarin littafan mu, wa'annan sunakan zaka dinga samu. Ko da zaka dubi irin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, zaka sami sunakan a ciki an jero su haka. Ko da zaka dubi irin Irin tafsirul Jalalain za ka samu a wasu guraren za ka samu an jero su haka nan. In ka dubi Jalalain za ka samu an jero su, wa'ancan ɗin da muke magana akai an jero su har zuwa ƙarshe daga 1 har 99. To wannan hadisi bai inganta ba. Mun riga mun yi bayani a kansa a baya. Mun yi bayani a kansa a baya. Magana mafi inganci, mafi ƙarfi, mafi rinjaye shine hadisin bai inganta ba. Mun riga mun yi bayani a kansa a baya. To muna ta lissafo sunakan da sun riga sun shahara a bakunan mutane yanzu a matsayin sunakan Allah, kuma ba sunakan Allah ba ne. Akwai irin su al-mu'izzu, su al-mudillu, su al-Mughni, su al-baqi, su ad-da'im, su al-mubdi'u, su al-mu'idu, dukka wayannan ba sunakan Allah ba ne. Kar ka sake kiran Allah da suna cewa shi al-mubdi'u ne, ba sunan Allah ba ne. Bai raɗawa kansa wannan suna ba, ba a ji wannan suna a Alƙur'ani ba, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kira shi da wannan sunan a wani hadisi da ya inganta ba. Saboda haka ba sunan Allah ba ne. A satin da ya gabata mun tsaya ne a al-mubdi'u da al-muhafidu. Al kaga ya shahara a bakunan mutane ko al-khafidu, cewa sunan Allah ne al-khafidu. Wannan bai zo ba a Alƙur'ani kuma bai zo ba a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-khafid babu shi a Ƙur'ani, kuma babu wani hadisi ɗaya tak da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci Allah da cewa Allah sunansa al-khafid ne, babu shi. To kaga tunda sunayen Allah tauƙifiya ne, ba a sanin su sai ta hanyar Ƙur'ani da sunna, to sai da mana babu su a Ƙur'ani, babu su a sunna, kaga sun zama menene? Ba sunakan Allah ba ne, ba sunakan Allah ba ne. Sunan da wannan hadisi, wato hadisin da wannan sunan ya zo ciki al-khafid ɗin nan, hadisi ne mai rauni, ya zo a cikin Da'ifu Tirmidhi, hadisi na 3507, 3507 a wani littafi Da'ifu Tirmidhi. Akwai Sahihu Tirmidhi ko akwai kuma Da'ifu Tirmidhi, wanda babban malami Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah yayi. Wannan hadisi mai rauni ne. Sa'annan ya zo a cikin Da'iful Jami', shi ma hadisi na 1945, hadisi na 1945 a Da'iful Jami', wato wanda wannan sunan na al-khafid din ya zo cikinsa kenan. Kaga dukansu da'ifai ne. Saboda haka ba za mu tabbatar wa Allah da suna wanda ya zo a hadisi da'ifi ba. Da haka al-khafid ba sunan Allah ba ne, bai zo a Ƙur'ani ba, bai zo kuma a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin suna, sai dai ya zo a matsayin aiki, kamar yadda ya zo a cikin Sahihu Muslim hadisi na 179, inda manzo Allah yake cewa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, la yanamu, baya barci, wala yanbaghi lahu ay yanama, baya kamata kuma ga Allah a ce Allah yayi bacci. Sai ya ce yakhfidul qista, yakhfidul qista wa yarfa'uhu, ko yakhfadul qista wa yarfa'uhu.
Kaga yakhfadu ɗin nan ai ba a ce al-khafidu ba, fi'il yazo. To sai suka ciro a jikin yakhfadu ɗin suke so su maida shi ya zama sunan Allah. Kaga inda hadisin nan da muka karanta yanzu ya zo da sunan ne kai tsaye a cike ce al-khafidu, da sai mu ce to al-khafidu sunan Allah ne. Amma shi wancan hadisin da ya zo da al-khafidu ɗin, dukkan waɗannan littafai da muka ambata sun da'ifanta shi. Hadisi ne da ifi wadda bai inganta ba, bai tabbata ba daga annabi. Da aka al-khafidu ba sunan Allah bane. Daga yau idan dama kana cewa Allah al-khafidu ne, to Allah ba al-khafidu bane, ba sunan Allah bane, ba sunan Allah bane. Dan baya halatta mu tsago wa Allah suna a jikin aiki. Saboda haka in ka ji yanzu aka gaya wa mutum aka ce masa wa'annan ba sunakan Allah bane, ka san akwai masu taurin kai da ba su da hujja, da ba su da dalili, da ba su da madogara. Sai ai wa ya ce al-mu'izz ba sunan Allah bane, ya ci gaba da faɗa bayan hujja ta zo masa ba sunan Allah bane. To ya sani cewa Allah na jiransa. Ko al-mudhillu, ko al-mubdi'u, ko al-mu'idu, ko al-khafidu, ya halatta wa kansa faɗan wannan. To in haka ne kenan ai sai ya ce Allah ma albanna'u ne. Eh, albanna'u, sai ya ce Allah albanna'u ne, domin Allah ya gina sama. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan am sama banaha, ko ba haka bane? Banaha, Allah shi ya gina samar. To kaga tunda haka ne, kaga sai ya kago wa Allah suna ke ne, ya tsago wa Allah suna ya ce albanna'u, ko Allah mai gini ne. To an har ba zai kago wa Allah suna a nan ko ya go wa Allah suna a jikin aiki ne ya ce wa Allah albanna'u ba, to haka nan kuma ba zai ce wa Allah alkhafidu ba. Don can ya khafadu ya zo ba alkhafidu ya zo ba. An fahimta? Aiki ne. Sa'an nan da zai iya cewa Allah ma as-saqi, ba dai iyakan abu ne insa shine kago wa Allah suna a jikin aiki ba. Allah ya ce wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, kuma ubangijin su ya shayar da su abin sha wanda ke mai tsarki. To kaga tunda haka ne sai ya ce Allah as-saqi kenan. To ɗan har ba zai ciro wa Allah wannan suna ce Allah as-saqi bane, to haka nan a can ma a yakhfadu ɗin nan ba za a ƙago wa Allah suna a yago masa suna a jiki a ce shine shi al-khafid bane. Ina fata muna fahimtar wannan misalin. Sa'annan har ilau in yace wannan kagowar ne, sai ya ce wa Allah al-mudammiru, ko in aikace aikace ga sunan da yawa wadda Allah yayi, akwai sifa na aiki, amma sai su ɗauko wannan sifar aiki sai su karkato shi, su juya akalarsa ko su tsago wani abu daga ciki sai su dangana wa Allah su ce sunan Allah ne. Kaga misali ai Allah ya ce dammarallahu alaihim, dammarallahu alaihim, man alladhi dammara alaihim? Allahu. To in har haka ne kenan sai ka ce Allah almudammiru kenan. To don me zaka ciro wa Allah suna a jikin wasu aikace-aikacen nasa, kuma kana ganin wasu aikace-aikacen ba za ka ciro a jiki ba? In dai haka ne kenan ai sunayen Allah ɗin za su yi yawa kenan. Mu dai waɗanda muka sani a yanzu guda nawa ne? Guda 99 ne su muka sani. Amma ba mu ce su ne iyakan sunakan Allah ba, akwai sunakan Allah, Allah ne san iya adadinsu. Amma mu wadda muka sani guda nawa ne? Guda 99. Amma mun yadda yana da wasu amma ba mu san su ba. Ina fatan muna fahimta. To mu sani akwai bambanci tsakanin aikace-aikacen Allah mafiya kyawu da kuma abin da yake ya shafi wato sunakan Allah. Na'am, da kuma abin da ya shafi mai sunakan Allah.
Allah yana da aikace-aikace masu kyawu, yana da sifofi mafiya kyawu, aikace-aikace mafiya kyawu, amma akwai bambanci tsakanin sifofi da sunakai. Akwai bambanci tsakanin me? Sifofi da kuma sunakai. To mu je a gurguje. Suna ta gaba ita ce Ar-Rafi'u. Ar-Rafi'u. Ar-Rafi'u wannan ma bai tabbata ba. Ar-Rafi'u bai tabbata ba, ba sunan Allah bane. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya da'ifanta wannan sunar a cikin da'if na At-Tirmidhi, har yanzu dai hadisi ne 3507. Hadisin bai inganta ba. Ar-Rafi'u, Ar-Rafi'u, Ar-Rafi'u laysa min asma'illahi ta'ala. Da haka duk wanda aka saka masa suna Abdurrafi'i to ya canza sunar, don Ar-Rafi'u laysa min asma'illahi ta'ala li'annahu lam yarid fil kitab wala sunnah. Bai zo a littafin Alqur'ani ba, bai zo kuma a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai na gaba alba'ithu da almuhsi. Alba'ith, alba'ithu ba sunan Allah bane. Alba'ithu ba sunan Allah bane. Almuhsi ma ba sunan Allah bane. Almuhsi ko alba'ith duk wa'annan ba sunan Allah bane. Babu hujja, babu kuma wani dalili akan tabbatan wa'annan sunakai guda biyu din, babu. Wa'annan kawai inda suka zo a cikin Alkur'ani ko kuma inda suka zo a cikin nassosi sun zo ne a sifofi ne na aiki kawai, sifofi ne na aiki, ba a matsayin suna suka zo ba. Zai kawo maka misali kamar inda Allah ke cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an, yawma yab'athuhumullahu jami'an, ran da Allah zai tashe su baki ɗaya a ranar kiyama kenan. To a ƙarƙashin yab'athuhumullahu din suka yago wa Allah sunar alba'ithu. Alba'ith mai tayarwa ko? Na'am, alba'ith. Suka ciro wa Allah suna a jikin wannan wato aikin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi ko kuma zai yi gobe kiyama, sai suka ciro masa suna a jikin wannan, wanda kaga wannan sun yi ilhadi dan sun ciro wa Allah suna wadda ba shi ne ya kira kansa da sunan ba, kuma manzansa bai kira shi da wannan sunan ba. Ayan da ke cikin suratul Mujadala aya ta 6, yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Ka gani son zuciya da suka cire yab'athuhumullahu, to me yasa ba su cire a jikin yunabbi'u ba? Wa yunabbi'uhum, wa yunabbi'uhum. Kaga ai haka ne, ai sai su cire a jikin yunabbi'u din ma. Amma saboda gwada maka abin kawai son zuciya ne, ba wai tafiya ne akan daidai ba, ba wai tafiya ne akan hujja ba, ba wai tafiya ne akan madogara ba, tafiya ne akan san zuciya. Almuhu sai in kuma sun ciro shi inda Allah yake cewa ahsahu Allahu, ahsahu Allahu wa nasuhu, ahsahu Allahu wa nasuhu, sai suka ciro masa almuhsi. Kun gane?
A aya ɗaya suka ciro, aya ta 6 a suratul Mujadala, yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu. Daga yake suka ciro wa Allah alba'ithu almuhsi. Saboda haka alba'ith da almuhsi duk ba sunakan Allah ba ne. In aka sa maka Abdul Ba'ith, to fa an saka maka kai bawan wani ne can daban, amma ba Allah ba. In aka sa maka Abdul Muhsi, to kai bawan wani ne can ba Allah ba. In aka sa maka Abdul Mudilli, to bawan wani ne a can ba Allah ba. In aka sa maka Abdul Mu'izzi, to kai bawan wani ne can ba Allah ba. Dan Allah sunansa ba Al-Mu'izzu ba ne, kuma sunansa ba Al-Mudillu ba ne, kuma sunansa ba Al-Ba'ith ba ne, kuma sunansa ba Al-Khafid ba ne, kuma sunansa ba Ar-Rafi'u ba ne. Mun ambaci wasu da dama a baya, ba Al-Mubdi'u ba ne, ba Al-Mu'idu ba ne, ko sunakan da yawa. Wa alaikumus salam. Abdul Rashid ba sunan Allah ba ne. Ar-Rashid ba sunan Allah ba ne. Ba sunan Allah ba ne. Saboda haka duk wanda yake suna Abdul Rashid, an ce bawan wani ne can ba Allah ba. Allah sunansa ba daga cikin sunakansa. Ar-Rashid laysa min asma'illahi ta'ala, baya cikin sunakan Allah, domin bai zo a Alqur'ani ba, bai zo a sunna ba. Sunakan Allah kuma tauqifiyya ne. Allah kuma ba a mai ishtiqaqin suna, ba a yago masa suna a jikin aiki. Ina fata muna fahimta. To kaga kamar nan ma da suka ce Allah alba'ith ne saboda an ce ya ba'athuhum, almuhsi ne saboda an ce ahsahu Allah. To ada sai ce ba sun ce almuhsi suna Allah ne, alba'ith suna Allah ne, a sai ce almunabbi'u, ko mai ba da labari kenan, ko sai ce almunabbi'u, ko mai ba da labari. To kaga ba su faɗi wannan ba, ba su faɗi wannan ba, sai suka tsallake shi. Wato suna cako daidai inda suke so ne kawai su cako don ya dace da abin da suke so su yi don son zuciyarsu. Saboda haka mu ba ma kiran Allah da sunan da ba shi kira kansa da shi ba. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunakai mafiya kyawu, idan za ku roke shi, in za ku kira shi, ku kira shi da su. Haka Allah ya ce. Saboda haka duk waɗannan sunakai da muka ambata ba sunakan Allah ba ne. In da aka hadace su a matsayin sunakan Allah ne, to zubar da su. Dama muka ce bayan mun ƙare wannan karatu, idan kuna biye da mu, insha Allah za mu kawo muku sunakan Allah guda 99 nan. Dukkansu za mu kawo su da izinin Allah a nan gurin. Kuma kowanne da izinin Allah za mu kawo kowanne. In a ayan Alƙur'ani ne ya zo, za mu kawo ayar. In a hadisin Annabi ne ya zo, za mu kawo hadisin inda ya zo kuma a hadisin, insha Allah ta'ala. Domin addini bid dalil, addini yana tafiya ne da mai dalili, ba haka nan kawai da ra'ayin wani ko son zuciyan wani ko ƙagowan wani ko wani kawai ya zana ce shi a ra'ayinsa, a fahimtansa, ai abu kaza ɗin nan mai kyau ne, dan an ce Allah kaza ne, sunansa kaza ne, ai ba ai laifi ba. La, kai baka san sunan da ya dace da Allah ba. Allah shi ya san sunan da ya dace da shi. Hankalinka, tunaninka ba zai kai ka zuwa ga sanin sunan da ta dace da Allah ba, ko sunan da ya dace da Allah ba. Allah shi kaɗai ya fi sanin sunan da ya dace da shi. Saboda haka shi ke raɗawa kansa suna da kansa. Saboda haka in ka kira shi da sunan da ba shi raɗawa kansa ba, ba kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi da shi ba, to kai ilhadi, kuma za a saka maka da abin da kake aikatawa. In an gaya maka yanzu kuma taurin kanka da turjiyarka ta hana ka sauka, kace kai ba za ka sauka ba, kana kai ka sani, kuma mu dai mun baka hujjoji. Shi yasa ake gani in muka zo karatun a nan, mukan faɗi inda za ka je ka samu bayanin, ba da kundin ka muke abun ba, domin addin bidalil la bil ra'ayi. Addini yana tafiya da dalili ne, ba da ra'ayi ba. Na'am.
Wannan suna bai zo a Qur'ani ba, ba a ce alba'ith ba. Ko duk a cikin Alƙur'ani ka kama ayin ta ce alba'ith, ko kuma kama ayin da aka ce almuhsi. Ko da aka ce arrafi'u, ko da aka ce alkhafidu, ko da aka ce almudhillu, ko inda aka ce almu'izzu, duk a jikin aiki suke yagowa. Almu'izzu, almudhillu. Qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Nan tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha ɗin anan suka yago wa Allah suna. Kuna ganewa? To wani masu nukan Allah bane. Na'am, babu wani abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko hadisi da ya gwada cewa al-muhsi sunan Allah ne ko kuma al-ba'ith sunan Allah ne, babu shi. Sa'annan hadisi da ya zo da wannan suna ko kuma hadisin da waɗannan sunakan suka zo ciki, al-muhsi da al-ba'ithu, wannan ya zo cikin da'ifu Tirmidhi, da'ifu Tirmidhi, hadisi na 3507, 3507. Sa'annan ya zo a da'iful jami' hadisi na 1945, 1945, ka je ka duba. Saboda haka ba sunan Allah bane. Sai na gaba almunji. Almunji shi ma ba daga cikin sunakan Allah. Iyaka shi ina daga cikin aikace-aikacen Ubangiji ne. Saboda haka aka saka maka suna Abdul Munji, je ka canza. Kar fa ka ɗauka an ce kai bawan Allah ne. To Almunji laysa min asma'illahi ta'ala. Sai ka canza sunanka maza. Sai dai zan kawar da wata shubuha a daidai nan. Ta iya yiwa da suka ce ai aka ce hadisi da ifi ne, wani mai son zuciya ya ce to ai ana aiki da hadisi da ifi in ba an ce da ifin ne jiddan ba, ko ce to ai tunda hadisin da ifi ne ai ana aiki da hadisi da ifi. Wasu malaman sun ce za a aiki da hadisi, ai iya aiki da hadisi da ifi in dai ba an ce da ifin jiddan ba, ko ba haka bane? To wannan din ma ba dukan malamai ne suka yi da aiki da hadisi da ifin ba. Su malamai kusan kuma kwata-kwata suka ce ko a ta ina ne ba za a aiki da hadisi da ifi ba. To inda ma aka ce a aiki da hadisi da ifi, ba a aiki da hadisi da ifi a gurin ahkam ko akan abin da ya shafi aqida kan ma, shine ma ƙololuwar inda ma ba za a yi aiki da hadisi da ifi ba. To dukansu da shi aqida ɗin da kuma abin da ya shafi ahkam ba a aiki da hadisi da ifi. Wa'anda ma suka ce sun yadda, wato sun ba da sauƙin a yi aiki da hadisi da ifi in ba da ifin ne jiddan ba, shine Imamun Nawawi rahimahullah. To su ma a babu targhib wa tarhib, babin kwaɗaitarwa ko kuma babin tsoratarwa, ana aka yadda a yi aiki da shi a gurin malaman da suke ganin ma za a yi aiki da shi ɗin. Amma da yawa malamai ba su yadda ma a yi aiki da hadisi da ifi ba. Inda aka ce abu bai tabbata daga annabi ba, kawai a ƙyale shi, shine aslam wa afdal. Ina fata muna fahimta.
Almunji innan baya cikin sunakan Allah, sai dai za mu iya bayar da shi a wato labari. Za mu iya faɗansa a sigan ba da labari cewa Allah mai tserarwa ne. Kana ba da labari, kana iya ba da labari akan Allah dukkan wani abin da ya dace, ka ce Allah mai ɗaukaka mutum ne, Allah mai martaba mutum ne, Allah mai kimanta mutum ne. Kayan ka faɗa aka yi baka wannan, kana ba da labari ne game ga wato game da Allah, ba wai ka mai da haka ɗin ya zama shi sunan Allah ba ne. Akwai babul ikhbar, ai ikhbar. Kaga za mu iya ba da labari cewa Allah na tserar da bayinsa muminai daga azaban duniya da kuma azaban lahira, kamar yadda Allah ce thumma nunajji rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya, ko ba haka ba ne? Thumma nunajji rusulana wallazina amanu, wannan ayar kenan. Na kawo wancan ayar ne, akwai wancan aya illa inna lanansuru rusulana ne wancan, wannan kuma thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Wannan aya tana cikin surtu Yunus, aya ta 103, kaje ka dube ta. To kaga nunajji ɗin nan da aka ce nunajji rusulana, kaga ai ba suna aka ba ce Allah almunji ba, ba ce almunji ba, aka ce nunajji. To sai a jikin wannan sai aka kago wa Allah, aka yago masa suna, kamar yadda Allah yake cewa qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyah la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Qul Allahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Suratul An'am aya ta 63 zuwa 64. Kaga duk wannan ba a matsayin suna ya zo ba. Kaga za mu iya sifanta Allah cewa shi na tsayar da mu'minai daga azaban duniya da na lahira, kuma yana ya tsayar da bayinsa daga dukkan wani abun da ya shafi wani bakin ciki ko wani tashin hankali ko wani tsanani. To amma wannan ba zai zama kuma mu ce shi sunan Allah ba ne, ba sunan Allah ba ne tabaraka wa ta'ala. Sai suna na ƙarshe wanda ba sunan Allah ba, al-muhyi. Al-muhyi, al-muhyi. Saboda haka aka ce maka Abdul Muhyi. To kai bawan wani ne fa ba Allah ba. Abdul Muhyi. Al-Muhyi laysa min asma'illahi ta'ala. Ba a cikin sunan Allah Al-Muhyi. Wa alaikumus salam. Sai dai ai haƙuri da sai mun kammala sai ai tambaya. Kada ka karatu da Allah, duk mai tambaya yake tambayarsa sai mun kammala karatu sai ya tambaya. An gane? Saboda muna son muna kawo abin karin mu dinga yanke shi. Kun gane? Almuhyi ba daga cikin sunakan Allah. Sifa ne na aiki. Sifa ne na aiki. Allah yana rayarwa. Allah yana rayarwa. Sifa ne na aiki daga cikin aikace-aikacen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce huwa alladhi yuhyi wa yumit. Yuhyi wa yumit. Fa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Suratu Ghafir aya ta 68. Aya ta 68. Saboda haka almuhyi ɗin nan ba sunan Allah ba ne. Ba sunan Allah ba ne. Ba daga cikin sunakai. Idan kana so ka dubi bayani ma akan wannan, ka je ka dubi Asma'ullahi Husna na Ad-Doktor Muhammad Ar-Ridwani, shafi na 92. Ka ta bibiya, za ka ga bayanin da aka yi akai.
Almuhyi ba sunan Allah bane. Almuhyi ba sunan Allah bane. Kuma hadisin da ya zo da wannan suna na almuhyi ɗin, shi ma ya zo a cikin da'if na da'if Tirmidhi, ya zo cikin da'if na at-Tirmidhi, hadisi na 3507 ɗin nan. Sa'an nan ya zo kuma a da'iful jami, hadisi na 1943. Almuhyi ba sunan Allah bane. Almuhyi ba a cikin sunakan Allah. Saboda aka ce maka Abdul Muhyi, shi da sunanka, kama koma Abdullah ko Abdulrahman ko Abdulrahim ko Abdul Malik ko da sauransu, wadda sunakai da suka inganta. Shi yasa muka ce bayan kawo wa'annan, insha Allah, kamar yadda muke kawo wannan, muke faɗan inda aka ciro su da kuma rashin ingancin inda aka ciro su a matsayin sunakan Allah, to haka kuma insha Allah za mu kawo asma'ullahi husna waɗanda suka inganta da kuma inda aka ciro su daga Qur'ani da Sunna. Malam, san lokaci ba, saboda kar mu irin ta ranan. Sauran minti 3? To za mu tsaya a nan. Ok, akwai tambayoyi? Ok, to shikenan. A gurguje sai suna na gaba, al-mumit. Dama aka yi al-muhyi, al-mumit. Al-mumit shi ma ba sunan Allah bane. Baya daga cikin sunakan Allah. An tsago shi ne, an ciro shi ne a faɗin Allah, huwa alladhi yuhyi wa yumitu. Huwa alladhi yuhyi wa yumitu. Kaga yuhyi wa yumitu aka ce. Kaga duk aiki ne. To a jikin yuhyi din suka ciro masa almuhyi. A jikin yumit suka ciro masa almumit. Almumit. To duk waɗannan sunakai da suka ciro ba sunakan Allah bane tabaraka wa ta'ala. Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya da'afa hadisin da wannan sunan ke ciki a cikin Da'if Tirmidhi, hadisi na 3507, da kuma Da'iful Jami' hadisi na 1943. Lokaci ko? Saboda haka ba sunan Allah bane. Kun ga sunan kan gasu nan fa: al-khafidu, ar-rafi'u, al-ba'ithu, al-muhsi, al-munji, al-muhyi, al-mumit. Dukka ba sunan kan Allah bane. Sai na gaba, alwali. Alwali, yawwa, bai zo cikin alqur'ani ba, bai zo cikin sunnan annabi ba. Abin da ya tabbata shine alwaliyu. Alwaliyu da almaula. An gane? Babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya za'afa hadisin da wannan sunan ya zo, alwali din, shi ma a cikin da Tirmidhi. Wancan nan ba hadisin da muka bayar din dai, dan bayanin sunakan suna da yawa a cikin abin nan din. Hadisi na 3507 ya zo kuma a Da'iful Jami, hadisi na 1945. Ba sunakan Allah bane, ba sunan Allah bane alwali, sai dai alwaliyu ko kuma me akwai alwaliyu, akwai kuma almaula. Sai na gaba, almuqsitu. Almuqsitu wannan bai zo a cikin littafin alqur'ani ba a matsayin suna, bai zo a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a matsayin suna.
Suna jinginuwa ne a cikinsa zuwa ga abin da ya shafi sifantawa, abin da ya shafi sifa ko aiki. Hadisi kuma da ya zo da wannan suna, hadisin bai inganta ba. Muhammad Nasiruddin Albani ya da'ifanta hadisin. Ta iya yiwa kuma su ce a Qur'ani Allah ya ce qul amara rabbi bil qisti, qul amara rabbi bil qisti, kamar yadda ya zo a suratul Araf aya ta 29, da kuma faɗin Allah wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, yanda ya zo a cikin suratul Hujurat aya ta 9. Kaga ɗinnan akwai inda ya zo cewa suna ne na Allah. Kaga can ma cewa Allah ya ce umurni, Allah ya ce ku yi adalci. Nan kuma Allah ya ce na son masu adalci. Can kuma Ubangiji ce ya yi umarni da adalci. To ina ne aka samu sunan Allah al-Muqsit ne? Hadisi ne dama suka dogara da shi, kuma hadisin yana da ifu Tirmidhi hadisi na 3507, yana da iful Jami hadisi na 1943. Sai suna na gaba wadda ba sunan Allah ba, attamu. Tsara minti 5 gaba ɗaya ko kuma to yan za mu tsaya a nan, ko kuma mu karanta ɗaya. Bari mu karanta attam ɗin. Attamu shi ma baya daga cikin sunakan Allah Tabaraka wa ta'ala, ba shi a littafin Alƙur'ani, ba shi a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ciro shi ne daga faɗin Allah wa atmamtu alaikum ni'mati, wa atmamtu alaikum ni'mati. A jikin wannan suka ciro shi. Kaga aiki ne, kamar yadda ya zo a suratul Ma'ida aya ta nawa? Ta 3. Sunan kuma da hadisi, wato sunan ya zo a hadisin da hadisin ba ingantacce ba ne. Hadisin da sunan ya zo cikin sa ya zo cikin da'if na Ibn Majah, da'if na Ibn Majah, shi kuma hadisi na 776, da kuma da'iful Jami hadisi na 1943. Saboda haka ba sunan Allah ba ne. Wa'annan sunakai da kaga muka kawo dukansu ba sunakan Allah ba ne, ba mu gama kawo su ba da sauransu. Za mu kawo su gaba ɗaya. Idan muka kawo su kamar yadda muka faɗa, sai mu kawo kuma wanda suka inganta. Kar ku manta muna cikin darasi a wani littafi al-Mulakhas fi sharh kitab at-tauhid. Amma duk inda muka zo wani guri da shi malami mai littafin bai wani dogon bayani ko wani ƙarin bayani da za a waraka ba, sai mu ɗanyi ƙarin bayani a gurin. Sai mu yi ƙarin bayani gwargwado wanda za mu ɗauko daga wurin wasu malaman daban a wasu littafan daban, don mu wadda hawa mutane su fahimci inda aka sa gaba. Su kuma malaman da suka wallafa littafin, Allah saka musu da alkhairi. Wani ba wai bai san wa'annan ɗin ba ne, amma la'alla bai samu yalwatar lokaci ba ne zai kawo a nan ɗin, amma sai ka samu a wasu littafan da ya yi ɗin kuma ya yi bayanin irin wannan ɗin. To amma littafin da muke karanta ba su kawo ba. Shi yasa duk wannan kalaman da muke kawowa da bayanai a wani littafi ne daban, a wasu littafai ne daban. Kuma dama haka ne amana na karatu. In ka zo kana karatu littafi, ba lalle ne ka ce in ka bi littafi komai za ka samu an kawo shi 100% ba. In ka samu wani abin ba a kawo shi ba gaba ɗaya, sai ka yi ƙoƙarin samo shi a wasu littafan, ko kuma ka samu malamin ya faɗa amma kuma ya kuskure daidai. Don duk ilimin mutum zai iya samun zamiyar kafa, kowaye shi. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Kuma li kulli alimin zalla ko hafwa. Duk wani ma'abucin ilimi da ka sani fa, komai iliminsa zai iya samun zamiyar kafa, zai iya samun kuma mai iya faruwa ne ya kasa sanin wani abu.
Ko kuma ya faɗi wani abu a iya bincikensa wannan ya samu, rayuwarsa Allah bai sa ya taɓa ganin wancan ba. Wannan mai sauƙi ne cikin lamarin ilimi, don kowa abin da ya samu a ilimi ɗan kaɗan ne. Sai dai idan muka samu irin wannan, ko da muka samu malami ya faɗi wani abu wadda ba haka yake ba, a cikin malamanmu na sunna muna kyautata musu zaton alheri, muna jinjina musu, muna girmama su, kuma mun san ba da gangan suka yi ba, ba kuma da wata manufa suka yi ba, kai dai gazawa ne irin na ɗan adam. Khuliqal insanu da'ifa. Allah ta'ala ya taimake mu. A ɗazu wani ya sallama can zai tambaya a baya, muka ce bari sai mun kai ƙarshen karatu, kuma malamin yana riƙe da tambayar. To bismillah malam. Na'am. Abdul Tauhik Tawfiq a Tawfiq. Ya za ya ce masa Abdul Tawfiq? Bai dace ba, bai dace ba. Duk wani abun da ya shafi bautarwa a jingina shi kawai zuwa ga Allah. Kun ji? Abdullah, Abdulrahman, Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, Abdulmu'min. Kun gane? Kamar in muku manta ba, a karatunmu na baya mun yi magana akan sa wa mutum suna Abdul Muttalib. Ba mun ɗau tsawon lokaci muna tattaunawa ba akan Abdul Muttalib. Shin za a iya sawa mutum suna Abdul Muttalib ko ba za a sa ba? Muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa, wadda a ƙarshen lamari dai abin da ya fi bayyana, ya fitowa ƙarara, ya farin jaye, shine ba za a saka wa mutum suna Abdul Muttalib ba. Sa masa suna a bautar da shi zuwa ga Allah mahaliccinsa, Abdullah, Abdulrahman, Abdulrahim, kamar yadda na faɗa dai a baya can a bayan da muka yi na karatunmu da ya gabata. Saboda haka duk wani abu na bautarwa ga bawa, suna na bautarwa, a bautar da shi zuwa ga ubangijinsa. Mutane suna ɗaukan abu ne haka nan kai tsaye da kundinka, ba su ma san ma'anansa ba. In mutum ya ji kawai wata suna a wani guri, kila wasu ne ma marasa sanin addini suka raɗa sunar, sai ya ɗauki sunan kuma shi ma sai ce irin sunan zai raɗa, bai san ma'ananta ba. Kuskure ne. Ya kamata in za mu raɗa suna mu dinga tambayan malamai menene ma'anar sunan, kuma shin ya kamata a raɗa ko ba a raɗa ba. In baka sani ba ka je ka yi tambaya. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na'am malam. Na'am. Abdul, muna tafi sai nan gaba, sai mun kammala sunakan gaba ɗaya, sai mun kammala sunakan gaba ɗaya. Ai na ce muku za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya. So na fi son sadda muke karatu, in za mu zo kan abu a gaba mu bari sai mun zo kan abin daidai. Kun gane? Sai mun zo kan abin sai mu yi magana a kansa. Ina fatan mun fahimta. Nan gaba duk za mu zo mu faɗi wannan. Ai ba na ce muku za mu kawo sunakan Allah da suka inganta ba? Ai na faɗa. Yawwa, sunakan Allah suka inganta za mu kawo su, hujjojinsu a Ƙur'ani ne ko kuma hujjojinsu a hadisin Annabi ne wanda ya inganta, duk insha Allah za mu kawo su a karatun gaba. Saboda haka ina fatan malai ya haƙuri sai mun zo wannan lokacin. Na'am. Ayyuka, eh.
To akwai sunayen da an ciro su daga wannan kuma ya sun inganta.
Na'am.
Akwai sunayen da su ma ayyuka ne na Allah amma kuma sun inganta.
A matsayin sunakai ko a matsayin sifofi?
Matsayin sunaye.
Ai kamar yadda muka faɗa a baya, ka ɗan manta ne, ba a ciro wa Allah suna a jikin aiki. Ka tuna karatunmu na baya?
Malam, kamar a ce Allah mai rahama ne.
Eh.
To kuma akwai Arrahim.
Eh.
Akwai inda ya zo cewa Allah mai rahama kenan.
Shi yasa ai nake ce maka dukkan sunakan Allah suna haɗe da sifofin Allah. Ba na yi magana kafin mu shiga karatu ba? Sunakan Allah mushtaqqai ne, ana iya cire ma'ana a jikinsu. Ka gane? Kamar ka ce Allah Ar-Rahman, kana sifanta shi da me kenan? Yana da rahama. Ko Al-Malik, duka waɗannan kowanne a cikinsu wato ana iya ciro ma'ana a jikinsa, ba jamidi ba ne. Ka gane? Ka fahimci wannan da kyau. Duk sunan Allah sifar Allah ne, amma kuma ba dukan sifan Allah ne sunan Allah ba. Ka kiyaye wannan. Ka gane, abokina?
Malam, me matsayin masu saka sunaye kamar a ce Razak, suna ana kiran mutum da shi?
Razzaq. To ai ba a ce Ar-Razzaq ba. Ar-Razzaq, Ar-Razzaq. Kaga akwai mace tsakanin Ar-Razzaq da Razzaq, ko? Ar-Razzaq, ko yanzu ka ce Rahmanu ko Rahimun, kaga akwai bambanci a tsakanin Ar-Rahman da Ar-Rahim da Rahman kawai, Rahmanu. Amma duk abin da ya fi dacewa duka waɗannan ka nisance su kawai. Ka gane? Ka nisance su. Dan me ya kaje kace sun Rahman, Razzaq? Ga su ne kai da yawa. Mutanenmu ne a kowane lokaci sai sun hawan wa abinda ba shi ake buƙata su hawan masa ba. Ga abu mai sauƙi sai su bashi, sai su je su ɗauki mai tsanani. Ga suna wanda in ka ɗauke shi ka sa baka da matsala, to me ya kai ka kuma ka je ka ɗauko wata suna wadda ko da wasu sun ce ba damuwa dai akwai ɗan kokonto kokonto a ciki? Kaga ya kamata ka ƙyale shi, ka bar abin da zai kawo maka shakka, ka tafi zuwa ga me abin da ya bayyana maka ɓoro-ɓoro ba matsala a cikinsa. Kaga ya maka. So wasu na cewa in dai ba a sa alifin da lamun ba, ba matsala, amma dai mafi a'ala me ba su kawai ya maka huwa aslam wa afdal.
Akwai wasu ƙabilu ne da suke ƙasar nan haka.
Na'am.
Su ɗin wani lokaci suna da yawan ta'amuli da sunayen Allah. To amma su za su kira sukan cire ma'arifa ɗin nan.
Eh, cire.
Kamar sai ce kamar Abdul Latif, sai ka ce Lati. Kuma
Eh.
suna ƙoƙari yawanci
Eh, to kaga ai wannan shi yasa muka ce idan aka cire ma'arifan wanda shi ke gwada cewa sunan Allah ne, ya zama suna daban kenan, ba na Allah ba ai. Ko aka ce Latif kawai, me
Suna Ramanu, suna
Rahama, kaman Fulani ma suka ce Ramani, ko na?
Asali Abu Fata sai a ce Fata Fatai.
Eh, shi yasa nake ce muku cewa irin wannan din barin sa kawai yafi. Ai na bayani a baya. Amma kuma ka gani wannan kabilu aka sai zaka samu ba su da fahimtar addini ne sosai. Zaka samu ba su da fahimtar addini ne sosai. Amma duk da aka raɗa suna ai ya kamata a dinga kiransa haka. An ce kai Abdul Fattah, to don me za a dinga ce maka Fattah kuma? Fattah kawai misali. Ko an ce Abdulrahman, don me za a dinga ce maka Rahman kawai? Abdulrahim, don me za a dinga ce maka Rahim kawai? Kaga duk wannan wani abu ne wanda mutane sai ne suka ƙirƙiro shi, suka ƙago shi, suka shigo da shi. Magabata suna yin haka ne? Abdullahi bin Abbas ko Abdullahi bin Mas'ud ko Abdurrahman bin Auf ko waye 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 waye, ka za a guntar suna a ce kaza? A'a. In ka sa masa suna Abdurrahman, kawai kira shi Abdurrahman. Abdurrahim, kawai kira shi Abdurrahim. Abdul Malik, kawai kira shi Abdul Malik. Abdul Qadir, kira shi Abdul Qadir fakat. Amma Qadiri, waye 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 sauransu, kaga wani abu ne daban, sunan nasa ma ka canza masa shi daga asali yadda yake. Duk da su wasu ce in aka cire alifin da lamun din ba matsala, amma shi nake cewa to meye ma amfanin cirewa a kira shi da wannan tun daga asalin sunansa, a kira shi da sunansa kawai mana. Wannan shi yafi, wallahu a'lam. Lokaci ko? سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.